Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkanku da zuwa wannan channel namu na Bin Adam Tech. So 'yan uwa, kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana like ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin bidiyo. So a bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi bayani ne akan yanda za ka yi mai withdrawing na shi coin ɗinka da kai mining, wato Bitcoin Legend. A wannan wanda suke wannan da kuke gani, wannan app ɗin shine ake kira wannan Bitcoin Legend mining, wanda mutane suna ganin kamar a'a, fake ne, ba mai kyau bane, ko kuma suna ganin suna ta yi an ƙi ba su dama su yi withdrawing ko waye dai da dai sauransu. To ga duk wanda ya sani cewa duk abin da ya kasance ba kuɗinka za ka sa ba, harka na internet, na cryptocurrency ko na wani mining ko na wani platform, anything related to internet, ka gane, globally. So abin da me kafin ka samu wannan kuɗin dole sai an fito maka da hanyoyi daban-daban. So kuma dole ne sai ka yi haƙuri, saboda duk abin da ka yi haƙuri za ka samu ka cimma burin shi a cikin rayuwanka. So 'yan uwa, a cikin wannan bidiyo insha Allah zan muku bayani akan yanda za ku yi withdrawing na shi wannan coin naku na Bitcoin Legend. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ku ga process ɗin da za ku bi ku cire wannan coin ɗinku da kuka tara, ma'ana na Bitcoin Legend. To masha Allah, kamar yadda kuke gani nan 'yan uwa, nan shine cikin wannan app ɗin nawa, wato ma'ana shi wannan Bitcoin Legend, wanda in kana da shi, in naka ba updated bane, sai ka samu kai updating ɗin shi a Play Store, ma'ana saboda yanzu suna da version 1.5.3. So duk wanda ya yi KYC ya gama, a nan gurin za ku gan shi a rubuce, gashi sun sa wato ma'ana KYC done. To in ka ga wannan KYC, ma'ana ka yi KYC ka gama, kuma KYC ɗin shi ba wani abu ne mai wahala ba. In ka zo setting, ka shigo setting, ka sassaita a komai da komai naka, ka saita komai da komai, ka sa sunanka da yake jikin national ID card, komai dai ya zamto sunan naka ne wanda kake amfani da shi. To sai ka zo ka shiga wannan wajen KYC. In ka yi KYC ka kammala, za ka sa lambobin ATM ɗinka, za su ciri ₦3,100. Wannan 3,100 in har ka tara da yawa ma, farkon withdrawing ɗinka ma ka samu kuɗi ninkin wannan kuɗin da ka samu. Shi kuma wannan coin already akwai shi yanzu haka, akwai shi a PooCoin, a Coin Market Cap da PancakeSwap, gashi nan dai, sannan akwai shi ma LBank. So ƴan uwa, wannan shi bidiyo da zan muku bayani akan yanda za ku kai shi wannan exchanger na LBank, sannan kuma yanda za ku ga me darajar shi nawa take, wannan adadin da za su baka ka cire, saboda me komai nasu yana da tsari. Kuma gaskiya a tsarin mining shi wannan app gaskiya suna da tsari sosai, saboda duk bayan wata ɗaya ɗaya ne za ka dinga yin withdrawing. Duk bayan wata ɗaya za ka dinga setting na settlement ɗinka, wato ma'ana suna baka, bayan sun gama completing settlement sai ka tura shi zuwa wallet ɗinka da take cikin wannan application ɗin na Bitcoin Legend. So kamar yadda kuke ganin nan, duk wannan mining ɗin ana yin sa ne duk after 24 hours. So duk wanda ya yi wannan KYC ya kammala, in dai ka kammala KYC, kai updating na app ɗinka, zai nuno maka wannan fuska kamar haka. So da fari in ka tashi daman za ka zo ka shiga wannan settlement. Wato idan ka shiga wannan settlement zai buɗo maka wannan page kamar yadda kuke gani, yana ɗan loading ne. Yauwa, zai buɗo maka wannan page kamar haka. So nan da kuke gani nan a ƙasa, gashi sa muku arrow a gurin nan, shine rabe-raben yanda abin yake, gashi nan kuna gani rabe-raben sa yanda yake, nan ma gashi kuna gani, duka dai gasu nan. Wannan shine yanda suke tsara settlement ɗinsu. Sannan ga ɗan wani bayani a nan sama, total amount before and after KYC certification. Shine aka ce, "To reduce the gap in referral amount according to KYC certification, you can settle referral amount one more year after the settlement." Ma'ana me abin da ake magana a nan shine idan kana son ka rage gap da yake ma wannan na referrals amount ɗinka according to KYC certification ɗinka, shine aka ce za ka iya saita wannan abun mai shi wannan referral amount ɗin a dinga baka daga one more year after the settlement. Ma'ana me, bayan shekara ɗaya da yin wannan settlement ɗin naka. Saboda shi wannan settlement tun daga farko ne dama mun ka kammala KYC za su samu, za su maka applying ɗin, sannan kai ma za ka yi OK, ka yi ID, sannan ka jira su gama maka, sai su maka approving, sannan sai ka wannan. So nan kamar yadda kuke gani nan, gashi nan da kuke gani nan shine in kun duba nan shine gashi nan gaba ɗaya aka ainihin wannan rabe-raben da suka yi. Yanzu misali idan ka kammala wannan settlement, ka shiga gurin settlement, suka kawo maka nan gurin inda za ka fara shiga, za ka yi wannan send BCL to your wallet, send BCL to your wallet. Ita kuma wannan wallet already dama akwai ta a wannan kan wannan app ɗin. So idan har tunda akwai ta, in baka buɗe ba, za ka zo ka danna kai clicking akan inda aka sa wannan push ɗin. Bari in dawo muku baya ku gani. Ok, bai dawo ba yanzu. Yauwa, gashi nan, push to make new wallet nan gurin. To amma in kana da ita already, da ka buɗe Kana hawa kai za ta nuno maka wannan, gashi nan abin da yake cikin wallet ɗinka. To gashi nan kamar yadda kuke ganin ina da BCL guda 628.5. Wannan shine ainihin wanda suka bani a wannan watan da zan iya yin withdrawing ɗin shi. To in nayi clicking akan shi na buɗe, gashi nan za ku gani, zan in gashi zan iya making transaction, wato ma'ana idan zan cire shi, zan yi clicking akan nan gurin da aka sa make transaction. Ina yin clicking akan make transaction, gashi nan idan daga LBank ɗina zan iya turo shi zuwa nan, to zan yi copy ɗin wannan wallet address ɗin ne na je na sa a can, ma'ana me, sai na turo shi na kawo shi na zo na ajiye shi a nan, ma'ana kenan. To amma kai da kake da using da wannan app, me ina ruwanka da za ka yi wannan? Kai dai naka shine me za ka yi abin da ake kira shi wannan withdraw. So idan ka zo za ka yi wannan withdraw, abin da za ka bi shine za ka zo ka bi, sorry, yauwa, za ka zo ka shiga nan inda aka sa withdraw. So idan kai clicking akan inda aka sa withdraw, zai kawo ka guri kamar haka. Za ka ce me wannan address ɗinka, wannan abin da ake buƙata shine za ka saka address ɗinka da za ka tura. Ma'ana me, za ka tafi can cikin LBank ɗinka ko PooCoin, ka je ka kwafo wannan deposit address na wannan Bitcoin Legend. Za ka zo ka sa shi a wannan gurin. Bayan ka sa shi a wannan gurin da kuke gani, bari in nuna muku alama. In ka sa shi kai pasting ɗin shi a nan, nan remittance amount shine za ka sa a gashi nan 620, sorry, 6 628, gashi nan 0.5. So da ka sa wannan estimate gas fee ɗin da za su ɗauka, gashi nan 0.0004. Shi kuma wannan amount na 0.004 da za su ɗauka na BNB ko $1 bai kai ba. Da kaɗan at least ina tunanin ko bai dai ƙarasa $1 ba, in between rabin dala ne ina tunanin ɗazu da na duba shi ne ko ya haura ne, to bai dai ƙarasa $1 ba. Kun gane? So abin da zaka shine zaka je ka yi mai gashi nan notes on withdrawal, in ka karanta gashi abin da suka ce. Aka ce na farko, withdrawal from wallet to an external wallet, please make sure that your wallet address is correct. Ka gane, wallet ɗin da ka ɗauko daga cikin LBank ɗinka ka tabbata shi ne na Bitcoin Legend ka ɗauko za ka sa nan. We are not responsible for incorrect or omission of wallet address. Ma'ana in dai ka je ka sa wallet address wanda ba daidai ba, su ba za su yi responsible na wannan ba. Sai gas fee, aka ce gashi nan number two, gas fee is deducted from wallet when withdrawal is approved. Shine BCL shine za su ɗauki wannan BNB ɗin. Idan kuma Ethereum za ka cire, za su ɗau Ethereum. Idan kuma USD aka cire, dan me za su ɗau wannan USD. To kai da za ka cire a BCL, withdrawal fee ɗinka gashi kamar yadda suka sa a nan BNB, kuma nan ma kun ƙara dubawa za ku ga cewa BNB suka sa. So bayan ka gama wannan shine aka ce gas fee is an what estimated cost at the moment and may be charged higher depending on the network condition. Yes, shine me wannan gas fee ɗin yakan iya ƙaruwa depending on the network condition da ake ciki. Wannan gas fee ɗin yakan iya ƙaruwa a kowane lokaci. So bayan ka kammala ka zo ka sa wannan address ɗin naka, ka yi komai, ka yi yanda za ka yi, dan sai ka clicking akan wannan agree to above notice. So da ka yi agree to above notice, ma'ana me, idan ka zo ka kunna ka taɓa nan gurin inda aka sa a agree to above notice, sannan sai ka zo ka yi submit. So da ka yi submit, insha Allah za ka samu ka cire shi wannan Bitcoin a Legend ɗinka. Sannan me, masu tambayan ta yaya za su yi deposit ɗin BNB. Idan ka tashi za ka yi deposit ɗin BNB, the same process za ka bi. Za ka zo ka shiga inda ka sa BNB, sannan za ka shiga inda ka sa make transaction, sannan me, gashi nan already yana kan deposit. Za ka je ka yi copying ɗin shi wannan wallet address ɗin. Ka je me, sai ka je kai can kan wallet ɗinka inda kake da shi wannan BNB, sannan sai ka shiga withdraw a nan. In kuma a Trust Wallet ne, za ka shiga send, za ka sa wannan address ɗin, ka sa amount ɗin BNB da za ka turo wanda za su ɗauka na gas fee, sannan sai ka turo shi within 10 to 30 minutes zai dropping a nan, sannan sai ka samu kai withdrawing ɗin shi wannan Bitcoin Legend. Domin idan baka sa wannan gas fee ɗin ba, ko ka sa ka gama can, ba zai taɓa fita ba. Dole sai da wannan gas fee ɗin na shi wannan, sannan za ka samu kai performing na wannan transaction. Domin kowa ya sani cewa in dai za ka yi transaction akwai gas fee, more especially idan irin a decentralized exchange, ma'ana irin su Trust Wallet, su PancakeSwap, su MetaMask, sannan ga dai sunan da dai sauransu dai duka dai irin wannan wallet decentralized exchange, dole in dai za ka yi sannan suna ɗaukar gas fee. It depend on the network ɗin da za ka yi. So again, masu tambayan kuma yanda za su je su ɗauko shi wannan wallet address ɗin daga shi wannan LBank ɗin nasu, ku biyo ta cikin wannan bidiyon. Again zan nuna muku ta yanda za ku yi shi wannan ku je ku ɗauko wannan abu.
A da fari, kamar yadda kuke gani, nan shine a cikin menu na app ɗina. Za ka zo ka nemo wannan app na me, na LBank, ma'ana shi a za ka shikenan kana da shi. Amma baka yi rijistan wallet ɗin ba, ba wahala ne da ita ba. Za ka yi downloading ɗinta a Play Store, sannan sai ka zo me, sai ka zo ka shiga ka yi rijista, sannan ka mallake ta. So in ka shiga wannan LBank ɗin, za ka ɗan jira ta ɗan buɗe maka kamar haka. So tana buɗe maka a nan, abin da za ka fara yi a nan gurin shine me, za ka zo ka shiga inda ka sa a wallet. Nan kana shiga wallet, gashi a nan gefen kamar yadda kuke gani. So nan ni na riga na bari na login account. A so nan bayan ka yi login account ɗinka, za ka zo ka shiga nan inda aka sa a wannan, nan inda aka sa wallet. Gashi nan zan ajiye muku a arrow a gurin. Za ka zo ka shiga inda aka sa wallet. Sorry. So da ka shiga inda aka nan inda na sa muku wannan arrow ɗin, za ka shiga, ma'ana sai ka zo ka shiga me, sai ka shiga inda aka sa a deposit. So kana shiga deposit, wannan ina muku bayani akan yadda za ka ɗauki wallet address ɗinka a na BCL, ma'ana Bitcoin Legend. In za ka ɗauki address ɗinka kenan, kun gane, coin address ɗinka, in za ka ɗau coin address ɗinka na Bitcoin Legend. In ka shiga wannan deposit ɗin na nuna muku yanzu, so za ka zo a nan za ka yi searching a nan sama, za ka zo ka yi searching akan, sai ka ce BCL. In ka sa, gashi nan za ku kun ga gashi ya kawo sunan shi ma already kamar yadda kuke gani a nan. Gashi ya kawo sunan shi Bitcoin Legend. So sai ka yi clicking akan shi. So daman da ka zo BEP20 address ne shine network ɗin shi. So sai ka me, sai ka yi selecting akan BEP20 address, sai ka yi selecting. So gashi nan su ma aka ce the current currency has recently changed its smart contract. Please confirm that the contract is the same. Otherwise your deposit may not be credited. Minimum deposit shine aka ce me, 60 BCL. Guda 60 shine minimum deposit. To abin da za ka yi a nan, za ka danna akan got it. Bayan ka yi akan got it, then sai ka zo ka click kai copy na wannan address ɗin. Ma'ana gashi nan za ka danna akan inda aka sa copy. To da ka yi copy, sai ka zo ka yi minimizing. In ka yi minimizing, sai ka koma cikin shi wannan app ɗin naka na Bitcoin Legend. So kamar yadda gashi ma har na zo na tarar a 24 hours ina yayi, zan ƙara clicking yanzu akan shi. So bayan ka zo nan, za ka zo ka shiga inda aka sa wannan wallet ɗin naka, za ka ɗan jira sannan zai ɗan buɗe maka. Then da ya buɗe maka nan, a inda za ka shine za ka zo ka shiga wannan BCL ɗin naka kamar yadda na nuna muku a baya. Then za ka zo ka shiga withdraw. Da ka zo withdraw, nan gurin inda nake nan za ka yi pasting wannan wallet address ɗin. So da ka yi pasting wannan wallet address ɗin, kamar yadda kuke gani, bari na muku pasting ɗin shi. Kana yin pasting, za ka zo ka sa amount, za ka sa 62, I'm sorry, za ka sa, sorry, za ka zo ka sa 628.5. So da ka kammala wannan, in kana da wannan BNB 0.0004 ɗin nan, in har kana da shi a cikin BCL wallet ɗinka, to ko a yanzu instant za ka iya withdrawing. Sannan direct zai tafi zuwa cikin wannan wallet ɗinka ta me, ta LBank. Daga nan kuma LBank za ka je ka sai da shi. So za mu duba muga nawa ne price ɗin adadin shi wannan BCL ɗin. Bari mu tafi mu koma can. Bayan ka zo nan ka shiga nan, za ka zo ka shiga ina ka sa market. Idan ka shigo market, za ka zo ka shiga wato ainihin search. I'm sorry, za ka shiga search. In ka yi search, za ka zo ka yi searching akan wannan BCL. Da ka yi searching, za ka zo ka yi clicking akan wannan BCL ɗin. So wannan abin da za ka yi, za ka zo ka shiga akan me, sell. In ka shiga sell, za ka rubuta wannan adadin amount, za ku ga me, 600 a 6000, yes, two six, 628.5 ne. To za ka zo ka sa 628.5. So kamar yadda kuke gani, 628.5 gashi kamar yadda kuke gani a nan ya yi me, making ɗin $6.26. So wannan shine a current value na shi wannan BCL ɗin naka. Wanda wannan $6.226 ɗin, in kai calculating ɗin shi, A yanzu haka dala in ka buga shi akan 740 times 6, ka bar shi ma times 6, to zai baka adadin me? Zai baka kusan 4,000 da wani abu. So in ya baka wannan 4,000 da wani abu, to kaga ko a nan ma ka mai da kuɗin wannan a KYC ɗin da ka biya kuma ka ci riba. Kuma again a hakan duk wata zaka dinga yin withdrawing, zaka dinga withdrawing. To 'yan uwa, wannan dama ce babba sosai wanda mai mutane muna da wannan damar, amma me wani yana ganin rashin haƙuri zai sa cewa shi ba zai yi mining ba, shi ba zai waye ba, ɓata lokaci ne, ɓata waye. Ɗan uwa, ina son ka gane wannan bambancin. Duk abin da za ka same shi a ce wannan kuɗi ne, ba a samun sa a sauƙi, ba a samun sa. Dole ne ko me za ka yi sai ka ba ma ƙwaƙwalwanka wahala. Sannan me abin da ba wani kuɗi za ka sa ba komai, kawai za ka zo ka shiga ne ka dinga clicking a kawai danna za ka dinga yin bayan 24 hours, ba sisin ka ka sa ba, ba komai ba. To me abin wai sai ka ji damuwa ko kuma sai ka ƙwallafa ranka cewa lalle sai ka samu wannan abun kowa? Yana da kyau mu dinga gane wannan bambancin ta yanda yawancin Turawa suka fi mu ganewa kenan. So me mu yawanci ba mu fahimtar abin gaskiya daidai. So ga wanda suke ganin ko ba a samun kuɗi online ko kuma waye ko ƙarya ne ko me, duk wannan sanin abin ne da basi ba. Amma me samun kuɗi online yanzu da shi duniya take tafiya. Duk wanda ya sani ya san cewa duniya tana tafiya da yanzu harkokin online ne, inda za ka samu kuɗi ko ka juya kuɗi ko ka yi waye. Gashi nan dai hanyoyi da yawa. Insha Allah idan kuna bibiyan mu ta wannan channel, za mu dinga kawo muku update akan me yanda za ku dinga yin wasu abubuwa, yanda za ka dinga samun free a kuɗi ne za ka same shi free ba tare da ka sa ko sisi ba, ko kuma me wata hanya za ka bi ka san wani abu, ko kuma yanda za ka yi wani abu. Gashi nan dai update da dama da dai sauransu. To ɗan uwa, kada ku manta a ƙarshe, idan wannan shine farkon zuwan ku na wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyo. So mun gode da ziyartar wannan channel namu na Bin Adam Tech. Mu haɗu a bidiyo na gaba.